Malam, yanzu da yawa za ka ga cikin matsaloli da ƙalubale da ake tunani game da su 'ya'ya mata, ga su ka faɗi darajojinsu. Ya kamata ci duk mata ko yarinya da ta ji irin wannan ta gode ma Allah.
Gaskiya ne.
To amma su kuma suna da matsaloli irin nasu, malam, duk da muna kan darajojinsu ne, amma malam, za ka suna da wahalar kulawa. Ta wajen sai ka ba ta kariya ne da kala-kala da sauransu da sauransu. In ba haka ba su za ka ga da yawa sukan biye ma son zuciya. Wani daga cikin wasu lokuta abin da ke sa ana jin kyama ko tsoro game da lamarin mata.
Shi abin da na fahimta, ita al'umma tana mai da hankali ne iya wajen ilimin ya mace, ba iya wajen addinin ya mace ba. Shi ilimin zaman kanshi, addinin zaman kanshi. Misali hadisin maki da ya ce addibu aula da kuma ala salasi khisali, mahallin shahid addibu, kula daftar da 'ya'yanku akan ɗabi'a guda uku. To mahallin shahid ya wurin kawai kula daftar. To shi ɗan adam ba iya 'ya mace ba, in kana son ka huta, duk inda ya je ka huta ba ka taraddadin shi, to ka ba shi ladabin addininka. Idan abu kaza Allahnka baya so, mu ɗauko shi zina, to dole sai ka sa mishi haɗarin, ya gane haɗarin zina. Akwai ɗaukar cutuka musamman na zamanin nan, akwai kaza, akwai kaza da suke dalilin zina. Misali in maɗugo ne yanzu da ba'adin mata ake cewa suna yi, Allah ta'ala wa alam, to shi ma kanshi sai ka gwada musu haɗarin abin. Ƙarshe fa duk irin abin da mutum ya zai shiga wuta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To in ka aza ɗan adam a haka, kuma sai a aza su akan martaba kansu, matsayinsu da martabarsu, ta riƙa jin ita mace ce mai martaba. In ka kalli akwai shekarun da dattawa za su ja hankalin yara mata, sai ka sun ce kake yarda ɗa namiji ya taɓa gyalanki.
Ba ma ita ne gele.
ba jikinta ba, Gyale. Wannan yana taimakawa sai ta riƙa kaffa kaffa. Za a sa mata ɗa namiji kamar dodo.
La hawla wala quwwata.
Sai a ce sai fa in ya aure ki. To za ta shiga cikin shakkar ɗa namiji. Amma in aka mai da hankali iya ta fita makaranta ta dawo, yanzu an yi jarabawa kaza, an yi kaza, an yi kaza, dole za su samu matsala. Saboda za ta tashi tana da ilimi amma ba ta da ruhin addini. To kuma labudda sai an lura da zuciya, tunda fi jasdi mudgha iza salahat wa iza saluhat salahal jasadu kullu. A jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci kuma dukkan jiki ya ɓaci. Annabi bai bar mu haka ba, sai ya ce ita ce zuciya. To sai an lura da min gadari hawa kai da hawa dassi, zuciya tana yaudara. Ha kawai za ta iya kallon kanta a matsayin ya mace mai kirjinta ya cika, sassan jikinta ya bayyana, ta ga tana cewa kawai zuciyarta ta bata, ta yi ta yaudararta, ta kai kanta inda ba na ya kamata ba. Gadar ya akwai dassi, da kin yi kaza ya ba mai ganin ki, zaman da kin sha ƙwaya kaza kaza kaza, ko ma me zai gudu, kaza kaza kaza.
Inna lillahi.
Wannan dassi ne na zuciya. Dama min gadar hawa kaidi hawa dassi. To kuma akwai kaidi na ita zuciya. Labudda wato su ‘ya'ya mata sai an seta su a wannan, ba iya ‘ya'ya mata ba, har ‘ya'ya maza. Idan Allah ya taimake ka a ‘ya'yanka, ba ka shagaltu da su ilimi ba ne kawai, ilimin dole ne, saboda minal mahadi ne ilal lahadi, dole ne ilimin. Ɗaliban ilmi ko faridatun ala kulli muslim. To kuma akwai ai addini, shi kuma ƙarƙashin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ai ibada ne. Ta riƙa jin ibada take, ta riƙa jin martabarta, ta riƙa jin matsayinta. Kuma sai an nuna mata gidan nan fa ba a son ki zubar mishi da mutunci. Gida ne wanda kakanki shine wani, ga matsayin shi, babanki shine wani. Ba laifi kai gaya ma mai yarka ko ‘ya'yanka cewa ni fa wane ne, daga kai sai su, dan su gane martaba ka su kare. To inda suka je za a samu kariya daga cikin wannan. Lalle abin yakan faru daban-daban, sai kuma fatan Allah ya kiyaye mu.